Ni matashi ne kuma ɗan tsantsar kishin ƙasata Nijar. Ina kira ga matasa 'yan uwana.
Kada a yi amfani da wasu daga cikinmu domin a baka ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, a yi amfani da kai wajen kawo mana naƙasu a ƙasarmu ta Nijar.
Mu saka ido idan muka ga wanda ba daidai ba a cikin harkokinmu na yau da kullum, da mu sanarwa da jami'an tsaro, mu ma mu zama cewa muna aiki irin na jami'an tsaro.
Kada a yi amfani da mu, mu ba da dama domin gurɓatattu su shigo su dinga ta'asa a ƙasar Nijar.
Don haka da ke da ni da mu baki ɗaya da mu haɗe kanmu domin mu ga cewa mun yi aiki irin na hukuma.
Idan abin bai kawo gare mu ba, ya shafi na gefe da mu, haƙiƙa zai iya zuwa ya shafe mu.
Idan babu zaman lafiya a Nijar da haɗin kai, to gaskiya fa ba za mu samu ci gaba a rayuwa ba.
Kira ga matasa 'yan uwana 'yan asalin ƙasar Nijar, kada mu sake wasu su amfani da mu domin ba mu wasu abu ƙalilan don mu toshe baki kan mu fallasa mai ɓarna. Mu daure mu fallasa dukkan wani aka ga yana abin da ba daidai ba a ƙasar Nijar.
Bayyana da ɗan ta'adda kamar c'est créer sa propre insécurité.
Shi dai kwanciyar hankali da kuka gani abu na wanda dole sai kowa ya kawo nashi haɗin kai.
Na san 'yan ta'adda suna yi suna yin abu kaza, suna yin abu kaza, saboda abun nan bai shahe ni ba sai in ce ba na gai, ko kuma 'yan uwana ne ko ɗana ne ba na gai. Mai wannan abun kai da kanka gobe zai zo ya shahe ka, zai zo ya iske ka. Abubuwan da ake yi can ƙauye ko ake yin su wani waje za su zo su iske ka nan.
Ya kamata mutum ya mu san daga ina muka fito, ina muke ko ina za mu.
Ba a cin gari sai da ɗan gari.
To ba kowa ba ne ya fahimci wannan magana yi. Daga ina muka fito kenan, mu mun fito daga cikin Nijar. Kuma cikin ƙasar mu Nijar ne muke. Kuma cikin arzikin ƙasar Nijar ne za mu shiga mu tono shi. Kenan dole sai da kwanciyar hankali. To jan hankali da ke gare ni wajen matasa. Matasa, gaskiya yau ƙasar ga ku ne ake ma fama. Kuma ku za ku gaje ta. Kenan yana da kyau ku kama ku gaji abu wanda zai unhwani ƙasa ya unhwani ku.
Kenan duk inda ɗan Nijar yake, da namiji da mace, ya san da waɗannan da ke zuwa suna yi mana cuta, in kuɗi suke ba mutum, in gidanka an ka ce ka hita a cika ma shi da kuɗi, wallahi an ka cika ma gida da kuɗi ka bari an ka cuci ƙasarka, sai ka ƙare kuɗin nan ka zo Allah shi ma azaba.
Kuma mata, ina kira gare ku, ku da ke nan bariki, iyayenmu da ke can cikin daji masu zuwa itace, ya kamata ku waye musu kai, don saboda mace in ta ce wurin itace, abin da ta gani na lalaci ta zo ta faɗi cikin gari, ta zo ta gaya mai garinsu. Shi ne muke son mata ku gane da wannan. Uwayenmu mata wanda ke cikin daji masu na karkara, masu zuwa daji, masu itace, su ma a waye musu kai da cewa in sun ga wani abu wanda yake zai cuta ma ƙasa ko wani baƙo wani ba san da shi ba, su zo su yi bayani wajen hukuma ta garin ko mai gari ko liman da sauransu. To kuma godiya muke bisa tsarin da gwamnati ya ɗauko na wajen ɗaukar matasa cikin soji na yankunan da ke da kwai tashin hankali. To wannan tsarin yana da kyau a bashi muhimmanci. Kuma wajen zaɓen waɗannan mutanen kuma ya kamata a ɗauki 'yan gari wanda suka san daji, a yi adalci bisa gare shi.
Saboda abin da ya sa kuma wannan abu zai to, saboda mu mun sani ko mun ƙyale mun ƙi gai. Wace hanya ne za mu bi domin mu ga waɗannan abu? Shine sai mun kama hannu hannu da hannu tare da le FDS. Le FDS ne su ne police, gendarme, FAN da le garde da sauransu, wani douane. In ka ga abin da baka yarda da shi ba, ba wasu mutane ne na daban ba, ƴan uwanka ne, ɗiyanka ne, yannanku ne, ubannanku ne. Kenan ka zo wajen su, wane abu kaza mun kaga ana yi, abu kaza mun kaga ana yi. Kenan ku ne ya kamata mu gaya ma, kai ka san hanyar da ya kamata ka bi domin ka isar da abun wajen hukumomi su ɗauki mataki.
Muna nema ga M Soixante da ta ɗauki wannan ƙuduri, Allah sa ta cika mun wannan guri. Saboda an ce kwanci hankali, kowa ya sa hannun shi. Kenan dole sai an kama. Mu kuma Nijar duka Nijar ne. Idan mun kama mun gyara ƙasarmu, wallahi ƙasarmu ce muka gyara. Idan mun ka bari ta faru, wallahi asara ta same mu. Ya kamata mu tashi, mu ƴan uwanmu na Nijar, mu cuci musulmai, dan a shekaran shi abin da ya faru duk Nijar ta yi kuka da shi. Ba mu fatan shi.
Sanin kowa ne, la situation de notre pays, elle a besoin vraiment de la contribution de tous.
Donc ana buƙatar haɗin gwiwa na kowa da kowa da a samu a wanzar da zaman lahiya. Donc dans ce contexte, donc dans le domaine de la sécurité, nous, même la fois dernière, donc on a parlé donc de renforcer la sécurité à travers donc des comités de veille, les comités de veille citoyens qui vont vraiment s'en charger donc de pouvoir contrôler donc les entrées et les sorties et promouvoir aussi la parole civilo-militaire. Donc, a ƙara donc promouvoir la parole civilo-militaire, la cohabitation légale, kenan a gama donc haɗin gwiwa na sojawa da 'yan horar hula. Donc ça aussi, c'est très important. Da kuma a samu a bada renseignement. Saboda in babu renseignement, kullum za a kawo mana hari kuma za a samu tasiri kanmu. Mais lokacin da kai ka gani, haƙƙi ne na ƙasa bisan ka na ka gaya ma wanda ya kamata na ya kawo agaji na gaugawa a samu a tare. Sannan kuma dans le cadre donc de la promotion de la paix, vraiment ana son a samu, me ake cewa, esprit de patriotisme, son ƙasa. Il faut que kamar mutane su san da Niger tamu ce, babu wanda zai gyara muna ita in ba mu ba. Donc il faut que 'yan ƙasa da kansu su sani da wannan, shi kaɗai ne zai kawo mana kwanciyar hankali. Et enfin, donc le point sur lequel vraiment je vais insister, c'est sur la jeunesse. Parce que yau duk abin da ake nan gayi, jeunes mu ba su da aiki, an zo an baka jika 10 ko jika 20, an baka ɗan moto, an sa maka essence, sai ka tai kai da kanka ka kwashi essence ka kai ma 'yan ta'adda. Ko kuma ka tashi kai da kanka da an baka wasu 'yan kuɗi wanda ba su taka karya sun karya ba, ka ba da haɗin gwiwa a kawo attaque. Kuma attaque iga da za a kawo, sojawan nan da za a kashe, akwai wanka, akwai ubanka, akwai naka dai, ko duk da aka yi dai, c'est le Niger.
Ni représentant ne na FDS ƙarƙashin ƙungiyar ACM, c'est-à-dire Alliance Civilo-Militaire, cellule de Tahoua. Abubuwan da nake son in yi tsokaci a kansu guda biyu ne. Na farko shine le civisme. Le civisme, son ƙasa. Son ƙasa ba abu ne wanda za mu ta faɗi a baki ba, abu ne wanda ya zama har a zuci. In mun haɗi a baki, ya zama har a zuci, har a ayyukanmu, kuma ya zamanto abu ne wanda zai zamanto a cikin tarbiyyarmu, a cikin tarbiyyarmu shi zama mun yi ma 'ya'yanmu shi, mun bi sau da ƙafa mu gani abin nan yana tahiya yanda ya kamata. Sa'an nan abu na biyu shine relation tsakanin FDS da les civils.
Wannan saƙo ne daga PDG Multimedia TV ta hannun Darakta Media, matashi Ambassador Alhaji Salisu Ɗan Baiwa.